Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku bayanai dangane da irin ci gaba da kuma nasarorin da ake samu a cikin jihar Kebbi, wato tun lokacin shigowar mai girma gwamnan jihar Kebbi na wannan lokacin, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sanin kowa ne a fannoni daban-daban an samu nasarori kuma an samu ci gaba. A yau mun kai ziyara ne a hukumar tsaftace birane ta jihar Kebbi, wato KUDA kenan, domin gane ma ido da kuma tattaunawa da shugaban wannan hukumar dangane da irin nasarorin da aka samu. Ganau ba jiyau ba, mun ga irin yadda ko ina ake tsaftace birane, tsaftace musamman da shi babban birnin jiha, inda ake yashe magudanun ruwa, ana kuma sharan tituna, kana kuma ana bi da kwashe wannan dattin da aka fitar daga cikin magudanun ruwa. Domin ƙarin haske akan wannan batu, mun samu tuntuɓar shi shugaban wannan hukumar, wato muƙaddashin babban manaja kenan, Alhaji Zayyanu Abubakar Aleru, wanda za mu ji ƙarin haske daga bakin shi inda yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar dai da shi mai gabatarwa ya ce, sunana Zayyanu Abubakar Aleru. Ni ne ainihin sakatare na wannan hukuma mai kula da raya birane da tsabtace muhalli ta KUDA kenan. Mun samu gwargwado taimako daga shi mai girma gwamna. Tun daga farko mun fara aiki na yashe magudanun ruwa tun kama daga shigowa wannan damuna, kuma gwargwado alhamdulillahi mun yi ayyuka kusan ko ina cikin birnin Kebbi. Mun yashe magudanun ruwa gaba ɗaya. So bayan mun gama wannan aikin na yashe magudanun ruwa, to akwai babban aiki da a gabanmu wanda yanzu shine muka sa gaba. To abin da ya sa ma muka ƙara himma akan wannan aikin shine mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya gyara hanyoyi a cikin babban birnin jiha. So a matsayinmu na hukumar da ke kula da tsabtace muhalli na wannan jiha, sai muka ɗauki himmar cewa za mu tsaya mu ga cewa an share, an kwashe duk wata shara da ke cikin babban birnin jiha da kewayenta gaba ɗaya. To alhamdulillahi mun fara daga cikin babban birnin jiha. Dama tun kamin a fara gyaran wannan hanyoyi ana share-share. To babban matsalar da muke da ita dama shine leburori gaskiya masu shara. Amma yanzu a namu nan na ita wannan hukuma mun yi huɓɓasa na ɗaukan mutane guda 50 don a kama a yi share-share a waɗannan manyan godabbai da mai girma gwamna ya gyara. Sa'annan muna kira ga mai girma gwamna ya taimake mu a ƙarfinmu na matsayinmu na hukumar da ke kula da tsabtace muhalli na babban birnin jiha. Ba mu da ƙarfin da za mu iya cewa mun zagaye birnin Kebbi gaba ɗai, mun ɗauki mutane da ake buƙata waɗanda za su dinga tsabtace birnin jiha kowace rana. Aƙalla muna da son a ɗaukan muna kamar mutum 300 zuwa 350. Kamar yadda muka nuna, mun fara a manya-manyan hanyoyi, muna shara kullum tun da safe in zuwa ƙarfe 10 mukan fita kuma da motoci, duk inda akwai shara za mu je kuma mu kwashe shara. So muna kira ga gwamnatin jiha, duk da mun san tana yi, don wannan aikin da muka yi na yashe magudanun ruwa, lallai gwamna shi ya ba da kuɗi ƙasa ya ce a yashe magudanun ruwa, kuma mun yi aikin alhamdulillahi kuma mun ƙare. So yanzu mun zo kuma mun mai da himma ga sharar manya-manyan hanyoyi don tsabtace muhalli na cikin garin nan birnin Kebbi. To yanzu babbar matsalar da muke da ita, ita ce gaskiya muna da ƙarancin ma'aikata. Saboda kamar yadda na gaya maka, gaskiya hukuma ta KUDA, gaskiya ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukar adadin mutanen da za su iya share birnin Kebbi gaba ɗaya.
Amma dai mun fara ne a namu ƙarfi da muke iya yi don mu nuna alfanun abin. So muna kira daga mai girma gwamna a taimaka muna a ɗaukan muna mutum aƙalla mutum 300 zuwa 350 don mu dinga samu muna tsaftace jihar ga kowace rana, insha Allah.
Da daren kiɗi, ka san idan aka sa mutum aiki, akan so a sa shi ƙarshen kulawa wani domin a tabbata cewa abin nan yadda ya kamata kuma sanda ya kamata. Ba mu sani ko akwai masu ko kun sa masu kula ko sa ido akan wannan sharan titin?
To, alhamdulillahi, dama ita ma'aikatar tsaftace muhalli babban ma'aikata ce in ka kalle ta, don tana daga cikin ma'aikatun ne na ɓangaranci waɗanda suke kaman ma ministry. Don yanzu akalla yana gaya maka wagga ma'aikata tana da department guda takwas, dan ɓangarori guda takwas waɗanda muke da su waɗanda ke kula da sashi daban-daban. Na farko, muna da sashi wanda ka kula da gehen mulki, that we mean administration. Na biyu, muna da gehen da ke kula da harkar kuɗi, finance section. Muna da gehen da ke kula da aikin ga yanzu da muke yi, shi ake ce ma gehen kula da tsaftace muhalli, shi a health department. So muna da gehen da ke kula da harkar yashe magudanun da tsaftace abin nan magudanun ruwa, shi a gehen civil engineering. Sannan muna da gehen da ke kula da waɗanda ke kafa solar, suna kula da sololin ga da ake sawa. To mu ke kula da su in an sa, idan kamfani ya gama aiki ya sa, mu ke kula da su ko yaushe muna kula da su na abin nan, shi ake ce ma electrical department. Sannan muna da gehen da ke kula da shuke-shuke, wanda kake ganin kana ganin roundabout a saman flower a saman hanya da roundabout. So muna da department na parks and garden. Sannan muna da babban department wanda yake shi kuma shi ka kula da harkoki na duk wanda za a yi gine-gine, tsari na town planning na jiha da kewaye gaba ɗaya. So muke da wannan abin gaɗin, shi ake ce ma town planning. So kamar dai bisa ga tambayar ka, shi sashi na shi department na health, to shi a ɓangare wanda ke kula da wannan share-share da kuma tsaftace muhalli da muke yi na kowace rana.
Kusan mu ce abu ne mai tattare da haɗurra, musamman da ke sharan titi ne, akwai masu ababen hawa masu tuƙin ganganci. A nan wani kira za ka yi musu da kuma su kansu masu sharan, ko ta za ku nuna za ku sa musu domin su kasance an gan su an san su ne masu sharan nan, kana kuma masu abin hawa su yi hattara domin kada su kawo wani akasi ga masu wannan aikin?
To, alhamdulillahi, dama gaskiya shara mun tsara ta. Tsarin da muka yi mata gaskiya gwargwado al'umma ba za su zama matsala gare mu ba, don shara mukan fara ta ne ƙarfe 6. So kamin al'umma su fara jirga-jirga zuwa wannan lokacin, in Allah ya yarda duk sharar da muke yi dai ta manyan hanyoyi, in Allah ya yarda zuwa wannan lokacin mun ƙare. To ko da dai a ce dai da yake ita rayuwa, shi dan adam koyo shi baka cewa sai ya yi abu lokacin da kake buƙata ko kuma lokacin da ake so. Amma dai duk da haka din akwai uniform da za mu yi wayanda za mu sawa, wanda yake mahi yawan mutane da sun ka sani tun can a baya, duk wanda an gani da kalar wannan uniform an sani da cewa mutumin Kuda ne kuma ga abin da aikin shi. Dalilin da yasa ba mu ba su uniform din ba yanzu ga wanga aikin da muke yi, mutane suna gani muna aiki ne na ɗaukat ma'aikatan masu sharan godabe. Kamar wani gaya maka a baya, mun yi kira ga mai girma gwamna ya taimaka ya ɗaukar muna mutane masu shara. Yanzu wannan da kaga muna ɗauka, hukuma ita ta tsaftace muhalli ta ita Kuda ita ce ta yi wannan ƙoƙarin ɗaukar wa'yanga mutum 50 da aka son su fara don a ga alfanon abin da ake yi. To kamar yadda gaya maka tun can farko, mutum 50 ba za su isa su zan suna iya tsaftace muhalli a babban birnin jiha ba.
Iyaka dai wannan abin da muka yi a gwargwado ƙarhin ita hukumar da ke tsabtace muhalli, gwargwado iya ƙarhinta ne ta fara don ta nuna misali ga cewa idan an ka ɗauki wanga hanya, to in Allah ya yarda babban birnin jiha ko yaushe zai zama a tsaftace.
To mai girma GM, idan aka duba kamar da kamata tun farko, kun yi ƙoƙari ƙwarai wajen yashe magudanan ruwa, kuma alhamdulillah duk inda aka yashe wani magudanan ruwan an kwashe abin da aka ciro daga ciki an kai daji an zubar. Sai dai wani saurin wani hanzari ba gudu ba, za ka isko har yanzu akan samu mutane da ke zuba shara a cikin wannan magudanan ruwan. Wani kira za ka yi masu?
To alhamdulillahi, mu gwargwado gaskiya hadde bana mun ɗauki matakai sosai, don ko irin masu shaguna waɗanda muka gani irin matsaloli gaban shagunan su, mun sa an ba su notice. So mun yi maganganu da mutane, na ce musu gaskiya ba mu da buƙata da cewa irin masu shara ko cikin shaguna ko ma daga cikin gidaje, in an ɗauko shara a dinga kawo mana ita cikin magudanan ruwa. Aƙalla in mutane suka diba kowace shiya ko anguwa, akwai wurare da kuda ta san da su, su ne muke kira dustbin point mu, inda ake aje shara. Idan aka tara shara, mukan yawata kowane lokaci. Kamar yanzu in kuka kula, muna nan muna aiki. Jiya mun tahi masallacin Idi, ko biyo yanzu masallacin Idi, in Allah yadda zai ga cewa babu shara wurin nan. Jiya mun je, duk sharar da ke masallacin Idi mun kwashe ta. Yau muna cikin Gese Phase 1, duk sharar da a cikin Gese Phase 1, in Allah ya yarda za mu kwashe ta. Idan muka kare da Gese Phase 1, in Allah ya kai mu gobe lafiya, in Allah ya yarda za mu je Salamatu Husaini. A Salamatu Husaini ma za mu kwashe duk sharar da annan. Sannan idan muka kare da Salamatu Husaini, za mu je nan Form 1. In muka je nan Form 1, ita ma za mu je duk sharar da a wannan wurin, ita ma in Allah ya yarda za mu kare da ita. So haka dai za mu ci gaba da zagayawa. In Allah ya yarda duk sharar da akwai cikin jihar ga za mu yi tsaye gwargwado mu tabbatar da cewa an kwashe sharar nan gaba ɗaya. Sannan kamar dai ga tambayar da ka yi, gaskiya muna kira ga al'umma, al'umma sai sun ba mu goyon baya. Abin ga wanga yaƙi da muke yi ba namu ba ne mu kaɗai, yaƙi ne na al'umma gaba ɗaya. Sannan mutum guda ba zai iya samun nasara abin da ya ɗauko shi ba in babu taimako na al'umma. Sannan abin ga muna yin shi ne saboda al'umma, ba muna yin shi ba ne saboda gwamnati ko saboda kawunanmu. Duk wannan tsabtace muhalli da muke yi na sharan titi da kwashe shara da yashe magudanu, duk ana yin shi ne saboda al'umma su amfana. So mutane ya kamata su gane cewa gwamnati tana yi ne saboda su. So don haka ya kamata su kuma mutane su ba da tasu gudunmuwa ta hanyar su ma su tallafa da duk inda ya kamata su aje shara nan ya kamata su kai ta, ba wai ko ina ba kamar yadda wasu ke yi, suna ɗiban mana shara suna samun ita cikin magudanan ruwa, ko kuma kaga mutane suna tara shara gaban gidaje ko shaguna. Akalla kamar wadda na ce maka, duk inda akwai anguwa ko shiya, akwai inda gwamnati ta bayar nan ta maisuwa a aje shara. Mu kuma hukumar mu da ke tsabtace muhalli, ko yaushe in ta zagaya ta ga shara ta yawa, za ta je wajen ta kwashe sharar. In ta kwashe sharar ta kai daji. To da Allah muna kira ga mutane mu taimaki junanmu. Wanga abun sai mun tsaya mun haɗa kai da ƙarhi da ƙarfe don mutane su tabbatar da cewa gwamnati tana ƙoƙari sosai na fannin tsabtace muhalli.
Ba mu sani kila ko akwai wasu ƙarin buƙatu da ita wannan hukuma ke buƙata domin samun sukunin aiwatar da ayyukanta yadda ya kamata.
To alhamdulillahi, gaskiya muna da ƙarin buƙatu. Mayan dai buƙatocinmu da muke nema yanzu cikin shi su ne gaskiya a motoci. Gaskiya muna buƙata da harka na motoci na kwashe shara. Duk da dai alhamdulillah mai girma gwamna ya san da buƙatocinmu. Yanzu haka wa'anga motoci da ma muke amfani da su, tabbas shi ya ba mu kuɗi ƙasa ya ce mu je mu gyara, kuma gwargwado mun yi aikin an gyara. Amma wadda irin Birnin Kebbi take girma, kuma da wasu irin local government da suke nuna bukatocinsu na a basu a je a yi musu ayyukan ga, so muna kira ga mai girma gwamna a taimaka a ƙara muna ita mota ta payloader tare da tihohi waɗanda za mu ƙara, ya zan muna samu mu yi aiki ba tare da an samu wani akasi ba.
To, Allah shi kyauta, kuma Allah shi ƙara bar nasara da ƙwarin gwiwa domin a cigaba da aiwatar da wannan ayyukan wanda suka ayyuka ne na taimakon al'umma baki ɗaya, domin duk abin da danganci wato kiwon lafiya, to alhamdulillahi abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. A Hausawa suka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Saboda ka nan mu ma muna kira daga ga jama'a da cewa a taimaka a sa hannu a yi abin da ya kamata, musamman domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare ta fuskan tsaftace muhalli a koyaushe. A nan muke cewa sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Yanzu kan wurin abokin zanta mu na wannan lokacin, wato mai girma muƙaddashin shugaban hukumar tsaftace birnin tashar Kebbi, Alhaji Zayyanu Abubakar Aleru ne, Suleiman Bakobai ke cewa mu haɗu a wani mako da yardan Allah.